Mu anan muna cewa addu'o'i za mu riƙa yi. Daga cikin addu'o'in da za mu riƙa yi, wala akwai su 'yan Hizbullah mu musamman suka nema, suka ce ya kamata ko a karanta Suratu Yasin duk dare. Na san na sa wani a sanarwa, duk dare a karanta Suratu Yasin, a ce Allah ya kai ladan ga 'yan mukawama kuma ya ba su nasara. To kuma haka kuma daga can ma Iran ko da suka so su ce da Allah makaranta inna fatahna laka fatahan mubina, shi ma Allah ta'ala ya ba da fatahi. To shi ma dai duk irin abin wannan an samu da irin wannan mu ƙoƙari wa'annan karance karance da daddare ne cikin dare, ba wai kawai ba kawai ka ce Allah ya ba musulmi nasara kai shiru kawai ya gama, a ka bata hankalin dare. Da daddare ka tashi kai sallah, kai addu'o'i, kai an samu da wannan, kai addu'a, kai karance karance, ka roki Allah da azumummuka da salloli da karatun Alƙur'ani da sauran su, sannan a ɗaga hannu zuwa sama, Allah ta'ala ya muzanta makiya. Akwai mu da addu'o'i daban-daban. Akwai addu'o'in Imam Zainul Abidin na za ku san shi, yana nan a cikin, a bashi a cikin Sahifa Kamila, yana cikin jami'a ne, wanda ake cewa khuzum akhadha zalzala, akhadha rabi'a, akhadha damdama, akhadha wabila abidhum. Ga sanan dai wannan kalmomin yana da kyau a lokacin karanta su yayi irin waɗannan addu'o'in ainihin wanda ainihin za a yi akan makiya. Insha Allah azim, Allah mai roƙon bayi ne, kuma nasara insha Allah yana tare da mu. Na ce wannan karon na sa ba da sallah nukan yi ba da wani sako, amma kuma dai wannan abin da ya ɗauke mana hankali duk ya ɗauke mana hankali. To amma da zaka zan faɗi wannan saƙon nan na sake faɗi. Shi azumi makaranta ce ta takawa. Ayin da ta wajabta azumi, Allah ta'ala ce yana cewa ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumul siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. To kaga wato wannan ya nuna hikimar sa azumi shine a sami takawa. Me takawa? Takawa yana sa ka ji a duk inda kake kai tunanin cewa Allah yana ganin ka, yana jin ka, yana ganin ka, kamar baya ganin kowa sai kai. A lokaci da yake kallon ka yake jin ka, haka yake kallon yake jin kowa da kowa kuma. Saboda ka kai da shi yana ganin ka yana jin ka. Me za ka yi idan ya zama wannan tunanin Allah yana ganin ka ya sa ya hana ka sabansa, ya kuma zaburantar da kai ga yin abin da ya umarce ka, to ka sami takawa. Kafin ainihin ka saɓi Allah sai ka danna wannan, sai ka danna takawa. Wato yanzu musu buƙatar ko da ma ban ce Allah, a ce mala'ika yana kallon ka, ya zura maka ido da alƙalamin sama da takarda yana haka, ya zura maka ido a takardar sai yana. Idan za ka yi wani abin da bai dace ba, ya ka gani? In ka haɗa da ido da mala'ika, mai za ka yi? Aka sun koyi daga kai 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 mala'ika ba za gani ko ba alfara ba. To ba mala'ika ba, Allah yana gani. Don ya zama nan tunanin haka nan ya hana ka kai sabo, ya zaburantar da kai ga yin aikin da'a, to ka sami takawa. To azumi abin da ke koyarwa kenan. Dalili saboda shi azumi mutum yakan keɓanta a cikin ɗakinsa, ba wanda yake ganinsa, ga ruwan sanyi ga abinci, amma ba zai sha ba zai ci ba. Saboda mene? Yana azumi, ya san kuma Allah yana ganinsa. In abin ya sha abin sha ne ko ya ci abinci ne, ya fito ce azumi na duka, mutane za su yadda. To amma ba zai yi ba. Saboda mene? Ya san Allah yana ganinsa. Wato kaga takwa ke shi abinda takwa ke koyar sai a irin wannan ake so, kamar yadda azumi ya koyar da kai takawa, to koyar da kai akan duk janibobin rayuwarka. Duk wani abu da Allah ya hana sai ka fasa yi aikata, kuma duk wani abin da Allah mu ce ka sai kai ƙoƙari kai, to ka sami takawa kenan. To mun san cewa shi watan azumi ba kawai azumi kawai ne ba, har wala akwai ayyukan ibadodi da ake yi, akwai salloli, akwai karatun Alkur'ani, akwai addu'o'i. Duk wannan dama ya ba mu na kusanci da Allah, wani da wanke zunubanmu da kuma samun kusanci da Allah a wannan wata mai alfarma. To lokacin da yake kafin ya iso muna shauƙin ya zo, kuma bayan ya wuce muna takaicin wucewansa.
Muna ce ina ma zai daɗe bai wuce ba. To ana son yanzu ka miƙe ne ka da ƙaini. Mun san ba za ka iya miƙewa da ƙainin da kake da shi a lokacin Ramadan ba. Wa'insu abubuwan dole za a rage, wa'insu sallolin nan na Ramadan kaga an cire su, ba cire sallar dare ba, amma irin na bayan isha ɗin nan yanzu sun ragu, wa'insu ma'asurat ma duk sun ragu. To kaga amma dai sauran abubuwa za ka iya miƙewa da shi daidai gwargwado, ba wai za ka watsar ba ne. Don wasu mutane kama haka suke, in Ramadan ya ƙare sai su koma ruwa. To mene amfanin Ramadan ya wurin su? Bai koyar da su ta kawon ba kenan. Idan ya zama na bayan Ramadan kamar zama Ramadan din ma ya matsa musu ne, ya hana su abubuwan da suka so su ya raga ma, sai kuma su koma ruwa. Ba haka ake so. Inda ake so, in ya hana ka wa'insu abubuwa, to ka daina har abada munanan abubuwa nake nufi. In kuma ya zaburantar da kai kyawun abubuwa, shi kuma ka ci gaba da kyawun ayyuka. Na sha ba da misalin kyakkyawan tufa fari kwal, a wanke shi fita fiyas, sai kuma a wanke a goge, sai kuma a dangwala a dagwalo. A mutum shi ya ka dangwala a dagwalo, shi ba na wanke ba, ai na wanke. To in ka wanke yanzu da ka dangwala yanzu kuma ya ka sa a kwatami ka tura shi, to yanzu kuma yana nan da wanki da gugansa yana nan.
Iran ita kaɗai ce ƙasar da duk an zagaye ta ta can gefen Kazakhstan, Kyrgyzstan akwai sansanonin sojojin Amerika. Uzbekistan, Turkmenistan akwai sansanin sojojin Amerika. Pakistan akwai sansanin sojojin Amerika. In ka dawo ta nan Iraki, Kuwait, Bahrain, Jordan, a balle Falasɗinu da dama da Isra'il ta je sansani, Saudi Arabia, United Arab Emirates, Oman, ko ina an zagaye su. Amma in suka cillo makami, ana kiran wai garin ƙasar da Isra'ila ta yi mamaya da sunan wai tana da Iron Dome. Wai suna da, ana kiran shi wai kaman wani rumfa ne na ƙarfe, bayan da za a yi makami ya ratsa. Iran sai ta fito da wani abu, sai ta ɗauko tsofaffin makamai wanda a yanzu a kwamfutocin yanzu ba a san su ba, da su take yaƙin. Tsofaffin makamai ne na da wanda su yanzu detectors ɗin da za su yi detecting makami su yi destroy ɗin shi ba su san su ba. In ta tashi sai ta harbo makamai tsofaffi guda biyar, sai ta aiko sababbi guda kaman uku, sai abu ukun a faffasa, tsofaffin sai su sauka su rusa komi. Amma har yanzu ba wanda ya mutu a Isra'ila, wai sai rauni ake samu saboda an iya farfaganda. Eh, ka san ita shi ma'aikata yi Ministry of Propaganda, ma'aikata ce ta shirya ƙarya kawai. Wai an iya farfaganda, mu za a raina mu hankali. Kun ce ai sulhu, kun ce kuma yanzu ba wanda ya mutu. To ku bari ai ta yi mana, tunda su kuna kashe su kullum, wanda kake kashewa ka je ka karasar da shi mana. Wallahi ba su yi nasara akai ba, da izinin Allah. Ni ba ni da shakka akai, ba za su taɓa nasara ba. Walai yaj'al Allahu lil-kafirina alal mu'minina wallahu la yahdi al. Ai wallahi in dai mutum azzalimi ne, wallahi babu yanda za a yi nasara kan al'amuransa. Allah ya datar da mu. So da haka manzon Allah shi duk abin da